Shi yasa duk wanda ya taɓa bawan Allah na ƙwarai, to Allah baya barin sa. Wata ran sa samu wani shedani dan duniya, shi ma yana masa cewa in shi ɗin shedan ne, to wannan yafi shedanci. Shi yasa duk yadda mutum yayi, in kai haƙuri, akwai ranar da kuma za ka ga duniyar ta ƙare a kansa. Shi yasa magabata ke cewa fa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wa fartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu al-hikd al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hikd. Ka zama mai yafiya da kawar da kai, ba komai ake ba da amsa ba. Amma shi in an taɓa bawan Allah na ƙwarai, Allah baya bari. Duk inda aka taɓa bayin Allah na ƙwarai, ko ba daɗe ko ba jima, Allah yana saka musu. Sunna ce ta Allah, ko su ba su yi ba, Allah ba zai bari ba. Za ka iya taɓa wani ɗan duniya, Allah ya rabu da kai. Amma ko ɗan duniya fa, in zalunta sakai kuma ya addu'a, duk duniyancinsa Allah zai amsa masa. Wattaqi da'watal mazlum ne ai. Addu'ar wanda aka zalunta fa ita gaya wa jini na wuce ne. Idan wanda aka zalunta ɗan kalara ne, ɗan tasha ne, ɗan banga ne, wallahi in yi aka zalunce shi ya ce, "Ya Allah, ka saka mun," Allah zai saka masa. In dai zalunta sa aka yi, shi wanda aka zalunta addu'arsa Allah baya mai da ita. Sunna kuma ta tabbatar ko da shaidani ne, to shaidanin a kansa zai kare. Wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Shi yasa su bayan Allah na kware, duk inda kake tare da su, a makaranta ne, a wurin sana'a ne, a kaza ne, kar ka ba haƙƙin bayan Allah na kware. In ka taba haƙƙi yayi yawa, to Allah baya bari. Suna da wannan sai Allah ya kawo wani shu'umi kuma sai ya ce shi ba zai bari ba. Allah shi ta'ala shi sa mu wanye lafiya.